السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da wanda Asabar wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 16 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Yau za mu tashi suratul Hujurat. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wani ya rubuto cewa kafin azumi ya kama yana fama da rashin lafiyar da aka ba shi ka'ida na shan magani so kaza a yini, so biyu misali. Yanzu azumi ya kama, yaya zai da wannan ka'ida ta shan magani? Tunda dai baka da lafiya sai ka sha magani har zuwa lokacin da zai kare. Idan adadin kwanakin sun riga sun kare sai ka ƙirga su bayan sallah sai ka rama. Wani kuma yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi rage gemu ba aske shi gaba ɗaya ba, kamar mutum ya saisaye shi, menene hukuncin hakan? Karkashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a taɓa ganin ya rage ba, to amma an sami fatoyi na sahabbai kamar su Umar dan Khattab, Abu Huraira, Abdullah bin Umar da waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ragewa, musamman idan sun je aikin haji ko umara. Yayin da suka yi aski sukan yi saisaye dangane da gemun su, amma suna rage kadai abin da ya karu ne akan kamu ɗaya. Idan suka haka suka kama haɓar, abin da ya karu akan haɓa din shine suke yankewa. Na'am, shi kenan an gama kan ai ba wani ƙarin bayani. Wannan kuma wani littafi ne mai suna Addu'a'ul Ma'surat, an rubuta special prayers wanda aka yi shi cikin harshen Turanci. Wani yana tambaya ne ingancin sa. Na karanta shi gaba ɗaya, addu'o'in da ake zanawa ba su tabbata cikin sunna ba, galibi hadisai da isai ko mawdu'ai ko marasa asali ma gaba ɗaya. Da haka kamar yadda na faɗa muku tun kwanaki, akwai littafin Hisnul Muslim, na ga waɗansu ma sun fassara shi da Turanci, yana da matuƙar muhimmanci. Galibi abin da ke cikin ayoyi da kuma hadisai da suka inganta daga manzon Allah su ya kamata a kula sama da irin waɗannan. Wannan kuma yana cewa lafazin alkafi da almannan da alhannan da azzakiyu da adda'im da alqadim, shin waɗannan suna cikin asma'ullahi al-husna? Lafazin almannan ya tabbata cikin hadisi cewa na cikin asma'ullahi al-husna, amma da alhannan da azzaki da adda'im da alqadim suna buƙatar ka binciko su a hadisi. Wannan kuma ya ce wai mutum ne ya kusanci matarsa cikin azumi, wata aka ce ita ce da ramuwa, shi babu ramuwa a kansa. Kaga sun faɗa ma abin da yake ba daidai ba. Ita kan yadda ka faɗa ramuwa ce a kanta babu kafara, amma kai bayan ramuwa ma sai kai kafara. Ƙa'idar kenan. Mutumin da ya zo ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na alaka na faru da iyali na cikin watan Ramadan. Manzon Allah ce kana da baiwa mummuna da zaka yanta? Yace a'a. Yace to zaka yin azumin wata biyu a jere? Yace yawa manzon Allah gaji ne dai ma na kasa. Sai da kusanci iyali na ballanta na wata biyu a jere. Sai manzon Allah ya burbuci. Yace to sai ka ciyar da miskinai 60. Yace ba da abin da zai ciyar da miskinai 60. Manzo Allah sai ya zauna, yana zaune sai aka kawo sadaka don manzo Allah ya raba da mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskinai kai kafararka. Sai cewa zan ba gidan da ya fi gida na talauci cikin Madina, in dai wanda ya fi da talauci zan ba ku duk cikin Madina ba talaka iri. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce to je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah ya umarce shi ne da yin kafara a ɗaya daga cikin matakan nan ba tare da ya tuntuɓi kuma matarsa cewa je ka ce ita ma ta yi ba. Da haka idan mutum ya kusanci iyalinsa cikin Ramadana To shi ne da kafara din ita kan ramuwa ce akan ta, azumin ta ya lalace, dole sai ta rama, amma ba inda nasi ya ce dole sai ta yi kafara. Ko fahimci wannan da kyau. Wannan yake cewa yana gaisuwa ga malam da kuma sauraron karatu, amma yana fatan da Allah a sanar da waɗanda suke sauraron karatu irin wanda suke miƙe kafa din na gaban malam. Wato yana daga cikin abin da malamai suke faɗa a babin adabu talabil ilmi, yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa yana da kyau mutum ya zauna a gaban wanda yake koyon karatu wajen su cikin ladabi tare da girmamawa. Daga cikin abin da suke kawowa, kar mutum ya miƙe kafa ko kuma zama na shaƙatawa, zama na ɗaukan ilimi. To amma kuma idan wuri ya matse, kuma idan mutum ya zanto irin masu jiki ɗin nan ne, ina in yi tattare kafafun su zai sha wahala. To irin wannan idan ya miƙe babu laifi, in kuma zai iya abin nan to shi kenan. Wannan kuma wani bawan Allah ne mai sauraron darussa kamar da rubutu, sunan shi Khairullahi Muhammad Auno. Yace kai bayanin cewa a cikin fatawar da ka faɗa ranar 19 ga watan Ramadan dangane da taimama, ka ce ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu da kuma fuska, ba a shafar hannu zuwa mirfakai. Yace ni kuma na karanta cikin Muwatta na Imam Malik, an karɓo daga Nafi' yake cewa Abdullahi dan Umar ya dawo daga wurin da ake kira Jurf. Lafazin al-Jurf wani ƙauye ne da bayan garin Madina yake, amma yanzu yana cikin Madina, ta zama unguwa cikin unguwannin Madina. Ya dawo daga Jurf, sai ya zo ruwa ya yanke masa, yana son ya yi taimama, sai ya yi taimama, cikin taimamar ya shafi har gwiwar hannunsa. Ya ce kuma sannan an tambayi Malik Ibn Anas dangane da yadda mutum zai taimama, yadda zai taimama, ya ce mutum zai yi taimama ne ya shafi har gwiwar hannunsa, sannan kuma zai bugi kasa ne sau biyu, bugu na farko da bugu na biyu. Ban ce maka ba babu hadisai wanda suka ce a yi bugu biyu, amma duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu, a shafi kasa sau biyu kafin a yi taimama, fa'alam annahu hadisun da'if. Duk hadisin da ya ce a shafa zuwa gwiwar hannu bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gashi nan cikin Bukhari, ka je ka duba hadisin Ammar ibn Yasir da sauransu. Za ka samu duk hadisin da suka inganta sun tsaya ne a daidai wuyan hannu, kuma bugo ɗaya ake wa ƙasa ba biyu ba. Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ka duba ingantattun hadisai, amma duk wanda ya kara kan haka da'ifi ne. Da haka ma Bakar Abu Zaid ya kawo shi cikin littafin Ma la yasihu fihi hadith, sai jero waɗannan al'amuran da ake cikin taimama wanda na faɗa maka cewa babu hadisi a kansu. Wannan kuma takarda ta ƙarshe wata baiwar Allah ce ta rubuto. Irin wannan takardun suna da yawa, da maza da mata duk sun rubuto suna cewa dan Allah ka daina damuwa dangane da wanda suke zagin ka ko suke faɗin bakar magana ko kaza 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 kaza. Da dai godiya da addu'a ta gari, na gode, Allah saka da alheri. Na karanta wannan guda ɗayan ne a madadin sauran dukan su, kowa Allah saka masa da alheri bisa ga kyakkyawan niyyar.